Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta Binta Garba Sale Novels TV. Idan mai sauraro bai mance ba, a yanzu muna cikin littafin nan mai suna Cin Amana, wanda littafi ne na Binta Garba Sale Daudawa. Ni Mama Hanifa nake ƙoƙarin kawo muku shi, nake ƙara tunasar da ku da ku danna subscribe sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun labaranmu da zarar mun ɗora. Cin Amana kashi na 8. Ganin ana ta bin su da ido ya sa Humaid ya kama hannunta ya jawo ta kusa da shi don bai son mutane su yi masu shigar shigula. Wani table ya samu daga can ciki inda za su rage idanuwan jama'a a kansu, ya ce ta zauna. A nan kuwa saboda rashin sabo sai kunya take ji, tana son ta yi 'yan noƙe-noƙe. Da idanuwan shi mata alama ta saki jikinta, don haka sai ta daina takure kanta. Abinci kala-kala Humaid ya zaɓar masu kuma masu yawan tsiya. Hanan ta kalle shi ta ce, "Yallaɓai, wannan abincin mu da wa za mu ci shi?" Kalmar yallaɓai da ta faɗa ya sa ya harare ta ya ce, "It's not my name. Just call me Humaid." Oh, shiru ya yi bai ƙarasa ba. Don haka sai suka yi dariya gaba ɗayansu. Mayar da hankalin shi ya yi akan abincin da Hanan ta ci. Abincin da Hanan ta ce ya yi musu yawa, tabbas kuwa ya san abincin yi musu yawa, amma ya san ai yau wuni ta yi bata ci abinci ba, ta yiwu za ta ci da yawa. Don haka sai kawai ya bata umarnin su ci kawai. Duka ba su fi minti 5 da fara cin abincin ba suka ji hayaniyar shigowarsu. Kabir ne da abokansa biyu, sai 'yan mata guda uku, tabbacin kowane saurayi da tashi budurwai. Umar ya fara ganin shigowarsu, kuma dama wannan ba shine karo na farko da ya fara ganin su a wurin ba. A cikin 'yan matan nan uku har da wadda daddy ɗin Humaid yake so ya haɗa su aure. Ita ma lauya ce kamar Kabir. Kusan tare suke aikin su, shi yasa gida da ofis kusan kowane lokaci a tare zaka gan su. To shi Humaid ko da ya gan su tare babu abin da ya dame shi. To amma kuma zuciyar shi bata yarda da mu'amalar su ba. Shi yasa yarinyar sam bata a gaban shi. Yadda ya ga suna rangaji shi yayi tsammanin a buge suke, amma da suka zauna a tebul ɗin da suka kama ya fahimci lafiyar su ƙalau, tsabar duniyanci ne kawai. Kamar kullum idan ya gansu bai bari su rabu har sai ya yi dabarar ɗaukar su hoto. Da yana tunanin watan wata rana hoton zai iya zaman masa shaida. Yanzu ma hoton nasu ya ɗauka, amma ba tare da ya bari kowa ya fahimce shi ba. Daidai da Hanan da ke zaune tare da shi bata ga lusar da ya ɗauke shi ba. Sam Humaid bai yi niyyar ya gwada wa Hanan Kabir ba, saboda sam baya son ya ga abin da zai tayar mashi da hankali. Kabir ne wajen sharholiyarsa don ɗaga kansa yana cikin dan da ka gan shi ka san yana cikin farin ciki da jin daɗin rayuwar da yake ciki. Kamo hannun Fauza yayi ya sumbata tare da ɗora hannun Hana a ƙirjinsa yana murmushi. Kuma a daidai lokacin suka yi ido biyu da Hanan. Ita Hanan ɗin ta gane shi, amma shi Kabir ɗin ta baba yake da ko ita ce ko ba ita ba ce. Amma ganin glass ɗin da ke liƙe a idanunta ya fara tunanin ko ita ce, saboda shi da kanshi ya so Fauza glass ɗin. Dama Fauza tana yi mashi ƙorafin ta baro glass ɗinta a gidan shi na Dutsen Alhaji. Kabir ya yi mata zuru don ya ƙara tantancewa, amma kuma har yanzu bai fahimci da wanda take zaune ba. Hanan ce hankalinta ya fara tashi, nan da nan jikinta ya fara rawa, to irin abin da Kabir yake aikatawa kenan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, abin da zuciyarta take ta ambato kenan. Umar da ke kusa da ita ya fahimci halin da Hanan ta shiga. Da sauri ya kamo hannuwanta duka biyun ya riƙe su cikin nashi hannun ya ce, "Me yake faruwa da ke? Ina roƙon ki please ki kwantar da hankalinki, don ban kawo ki wurin nan don ki tayar da hankalinki ba." Daidai gwargwado Hanan sai ta ji zuciyarta ta fara sanyi, don dama ita baƙin cikinta da a ce har yanzu akwai auren Kabir a kanta da ya za ta yi. Hamdala ce ta ƙara godewa Allah da ya raba ta da Kabir salin alin, amma kuma mi abbanta ta tuna, zumbur ta miƙe tsaye. Miƙewa da ta yi ne Kabir ya ƙara gane lallai Hanan ɗin shi ce da ya nema ɗazu bai san inda take ba. Amma kash, me zan ce mata da gani na da ta yi da waɗannan 'yan matan? Wata zuciya ta ce mashi ka ce mata abokan aikin ka ne. Miƙewar da ta yi ne shi ma Kabir tashin ya yi tsaye ya fara ƙoƙarin tunkarar ta. Shi kuwa Humaid da ke dafe kansa ya ɗan dukar da shi yana tunanin solution. Saboda yau idan ta Ta tabbata Hanan matar Kabir ce, ya zai yi? Hanan cikin azama ta nufi Kabir tana yin kamar za ta faɗi saboda baƙin ciki da ke cikin ranta. Wato Kabir ya mayar da ita 'yar iska. Da yanzu tana cikin gidan da ya kai ta ya baro, da tana can tunani ya kusa kashe ta. Tana isa inda yake ya ware hannuwan shi wai shi zai rungume ta. Ita kuwa da isarta ta ɗaga hannu ta wanka mashi wani irin azababben mari, sai dai jin sautin marin suka yi kau har sai da Kabir ɗin ya duka. Kabir cikin mamaki ya ɗago ya kalli Hanan, shafa kumatunsa ya ƙara yi saboda shi dai abin da ya sani ko a mafarki bai taɓa tunanin Hanan za ta iya marinsa ba. Shi kuma Umaid jin ƙaran marin da ya ji ya sa ya ɗago kansa da sauri ya kalle su, saboda duk a tunanin shi ya sa Kabir ɗin ne ya mari Hanan. Amma ganin Kabir dafe da kunci ya sa ya fahimci abin da ya faru. Wani sanyin daɗi ya ji saboda ya san dai ko ba komai ya san ta kwaɓe a tsakaninsu. Hanan ta cacumi wuyan rigan Kabir cikin cicin ƙarfinta tana cewa, "Mugu kai, wallahi ka ci amanar ƙauna kuma Allah ba zai taɓa barin ka ba." A lokacin ne Kabir ya fahimci dai ashe ba mafarki yake ba, saboda kamun a ce me haka mutanen da ke wurin sun gama haɗuwa a kansu. Kam Hanan ta kama wuyan rigar shi ta riƙe tana ci gaba da cewa, "Yau idan ka ga na sake ka sai idan ka mayar da ni wajen mahaifina." Ganin mutanen da ke wurin sun fara yunƙurin taɓa Hanan don su ɓamɓare ta daga jikin Kabir, Umar ya ratsa ya shiga tsakaninsu saboda shi a da yanda ya so mutane su bar Hanan ta casa Kabir sosai iyakar son ranta. Shi kuwa Kabir saboda rashin gaskiya ko ma menene dai oho, sam ya gaza yi wa Hanan komai, sai mazura yake yana kallon ta. Umar ne ya sa hannu ya riƙo hannun Hanan ya jawo ta jikin shi yana ƙoƙarin son su haɗa idanuwa da ita. Da ƙyar Hanan ta kalle shi, idanuwanta ne ya ga gaba ɗaya sun canza, don ba za ka taɓa tsammanin waɗannan kyawawan idanuwan nata ne suka koma haka ba. Umaid ya rinƙa yi da bakin shi har Hanan ɗin ta yi shiru tare da faɗawa cikin jikin shi tana sharɓan kuka. Dama kamar Umaid jira yake, hannu biyu ya sa ya rungume ta sosai a jikin shi tamkar zai haɗiye ta. Kabir da Fauza ji suka yi wani baƙin ciki ya turnuƙo su, don ita Fauza ma sai da ta yi yunƙurin nufar su Kabir ɗin ne ya riƙe ta. Ƙasa ƙasa Fauza ta yi da muryarta, "Let me cut her into pieces." Shi ma Kabir ɗin ƙasa ƙasa da tashi muryar ya yi tare da riƙe hannunta gam ya ce, "Not now, baby." Huci Fauza ta ci gaba da yi, shi kuwa Ahmed bai ƙara bi ta kansu ba, ya kama hannun Hanan ya fita daga wurin. Motar shi ya nufa da ita, yana zuwa ya buɗe ya saka ta a ciki sannan ya ce mata, "Ki bani minti 2 please, kada ki fita." Kada kanta ta yi alamar ta ji abin da ya ce tana share hawayen da ke fitowa har yanzu a idanuwanta. Cikin restaurant ɗin ya koma ya je biya kuɗin abincin da suka yi oda, sannan kuma ya sa suka haɗa mashi snacks da farfesun talo-talo da sauran kayan ciki waɗanda ya san za su iya kwana 2 ba su lalace ba. Da sauran kayan ci waɗanda ya san za su iya kwana 2 ba su lalace ba. Haɗa kan kayan aka yi aka ba ɗaya daga cikin servant ɗin wurin don ya bi shi da su mota. Umaid wurin su Kabir ya koma da yake sun zama marasa ta ido. Iske su yayi duk sun koma cikin mazauninsu, amma a wannan karan ba su da wata walwala kamar sadda suka shigo daga farko. Umaid bai yi wata wata ba ya kai wa Kabir damtse a hanci, nan da nan hancin ya fashe sai jini. Fauza ce cikin ƙaraji ta kalli Umaid cikin ruwan rashin kunya ta ce, "Haba, enough is enough for your wise understand. Ta mare shi, ta mare shi, kai kuma ka naushe shi. Wai me haka? Idan ƙara ya kai ku, ka san za ku iya ƙwatar kanku? Ka san ba za ku iya ƙwatar kanku ba tunda a gaban mu aka yi komai." Umaid ya danna mata harara saboda yau idan da namiji ne ita ma da gabzarta zai yi. Ya tsaya sa ya nuna ta da shi sannan ya ce, "Babu abin da na fi so irin ya je ya kai ƙarar tamu. Don shi ne dalilin da ya sa ma na buge shi, saboda idan ya tashi ƙarar mutum biyu zai kai ba ɗaya ba." Fauza ta kalli Kabir a zuciya ta ga bai da niyyar ramawa. Ji ta kamar ita ma ta naushe shi saboda takaici, kuma ita a rayuwarta tana son namiji jarumi. To kun san an ce mara gaskiya ko a cikin ruwa ya yi jiɓi. Kabir dai bai tanka wa Ahmed ba, amma kuma da ka gan shi ka san ya cika ya yi faful. Umaid ya so Kabir ya mayar da martanin dukan da ya yi mashi saboda yanda ya so ya yi mashi jina-jina har ya bar sa a kwance.
Nuna Kabir ɗin ya yi tare da jijjiga kansa cikin takaici ya ce, "We will meet again, don haka ka shirya." Yana gama faɗa masa ya wuce abinsa ya nufi motarsa. Har zuwa lokacin da ya iske Hanan kuka take, don haka duk rikicewa ya yi saboda a rayuwarsa bai son kuka, ba ma kamar kukan macen da yake ƙauna. Kwata-kwata kasa tayar da motar yayi har sai da ya samu ya ga ta daina kukan, sannan ya ɗauki hanyar wasu manyan shaguna da ake sayar da kayan sanyawa. A mota ya ƙara barinta ya shiga shagunan. Kaya ne ya dingi lodowa masu tsadar gaske, sannan jigonsu duk irin kayan da Hanan take sanyawa ne. Komawa ya yi sashen inner wear su ma ya lodo su. Kai duk wasu kaya da ka sani na mata da suke amfani da su, Umaid sai da ya lodo wa nan su. ATM card ɗin shi ya miƙa masu suka fidda kuɗin su, sannan kuma ya ba su full address ɗin inda za su kai mashi kayan. Fitowa ya same ta ba kamar ɗazu ba, sai 'yan kalle-kallenta take yi. Murmushi Umaid ya yi na jin daɗi ya shigo motar ya ja suka nufi gida. Suna isa motar kayan da Humaid ya saya ita ma ta iso. Set ɗin akwatuna ne guda biyu dukkan su cike da kaya. Ita dai Hanan sai bin su da idanuwa take saboda bata fahimci ko meye ba. Sai da Humaid ya sallame su suka tafi sannan ya shigo cikin gidan ya kwaso kayan Hanan da ta zo da su ya ce mata, "Duk sadaka zan yi da su don ma kada in ƙona su a ce na yi almubazzaranci da wallahi duk sai na mayar da su toka." Hanan ta yi murmushi saboda ba ƙaramin daɗi ta ji ba, domin dama ita ma duk ta tsani kayan Kabir don dai ba ta da yadda za ta yi ne. Godiya ta yi mashi mai tarin yawa. Daga Humaid har Hanan alwala suka yi, shi ya tsaya a falo ita kuma ta shige bedroom, duk suka gabatar da sallolin da ke kansu. Addu'o'i Hanan ta yi sosai akan mahaifinta, sannan ta kwama tagumi ta yi jugum saboda ita har ga Allah tana son ganin mahaifinta, kuma wai ta ci gaba da rayuwa kenan a cikin garin da ba nata ba. Har Humaid ya shigo ɗakin ya zuba mata ido amma bata sani ba. Fita yayi ya haɗo mata kofi mai zafi sosai wanda ya ji madara saboda ya fahimci ba abincin kirki ta ci ba. A hankali ya zauna kusa bisa side bed, cup ɗin ya miƙa mata, sai a lokacin hankalinta ya dawo jikinta. Jiki a sanyaye ta miƙa hannun ta amsa. Ɗan yatsan sai sa ya taɓa kumatunta ya share hawayen da ya gani. Da sauri ita ma ta sa hannu ɗayan tana sharewa. Murmushi ya yi irin mai haɗe da damuwa ya ce, "Tunanin me kike yi?" Hanan ta ƙara goge fuskarta ta ce, "Babu komai." Umaid ya ɗaura fuskar shi saboda bai yarda da abin da ta ce ba ya ce, "Tunanin mijinki kike yi?" Hanan ta kalle shi cikin mamaki da son ta yi dariya ta ce, "Wane ne mijin nawa?" Saboda tuni ta fahimci Humaid yana son ta, yana dai ɓoye mata ne kawai. Umaid ya matsa fuskar shi saboda maganar da zai faɗa ba abin da yake so ba ne. Kawai dai yana son ya yi confirming ne. "Wannan Kabir ɗin mana," yana faɗa ya kau da kanshi gefe. Hanan ta yi murmushi ta zuba mashi kyawawan idanuwanta sannan ta ce, "Ni bani da kowa a rayuwata yanzu daga kai sai mahaifina da nake so in gani." Cikin yin ƙasa da murya ta ƙarasa maganarta. Da sauri ya juyo ya kalle ta cikin washe fuska ce, "Sake maimaita abin da kika ce." Hanan ita ma dariyar take amma kuma ta gaza faɗin abin da yake so ya ji ɗin. Umaid ya nace shi dai sai ta faɗa. Hanan ta tashi ta yi da sauri. Hanan tashi ta yi da sauri ta fito daga ɗakin tana dariya. Aiko biyo ta yi shi ma yana dariyar. Ganin haka ta ƙara sauri ta shige gudan ɗakin da ke kallon ɗakin ta tana dariya. Ganin ya biyo ta ɗakin ta mazar ta mai da ƙofar ɗakin ta rufe da sauri ta sa key. Umaid bai taɓa jin daɗin da ya ratsa mashi zuciya ba irin na lokacin. Ya so Hanan ta maimaita amma ta gudu, don haka jikin ƙofar ya jingina yana ta sakin murmushi tare da dafa gefen ƙirjin shi. Ita ma Hanan wani farin ciki ne ya ziyarci zuciyarta wanda rabon da ta ji irinsa tun sadda ƙaddarar Kabir ta hauta. Dafa ƙofar ta yi jikinta ya bata da Humaid shi ma yana jikin ƙofar, don haka a hankali ta kira sunan shi. Murmushi ya yi ƙara lafiya jikin ƙofar tare da amsa kiran. Kamin ta ce wani abu shine ya fara cewa, "I love you, Hanan." Rumtse idanuwanta ta saboda yadda ta ji kalmar ta ratsa zuciyarta. A hankali ta buɗe idanuwanta ta ce, "Love you too." Jin ta amsa mashi ya ƙara ruɗewa yana ɗan ƙwanƙwasa ƙofar, "Please Hanan, open the door." Shiru kawai ce ta ƙyale shi saboda ji ta yi kunyar shi duk ta kama ta. Sam a lokacin ba ta iya haɗa ido da shi.
Haka ya gaji da magiya amma bata buɗe masa ba. Dole ya haƙura ya ban kwana da ita a haka sannan ya tafi. Duk Hanan tana jin shi ya buɗe gidan ya fita. Da sauri ta leƙa window ɗin ɗakin ta ga sadda ya hau motarsa ya tafi. Lamarin Kabir kuwa, abin da ya faru tsakanin shi da Hanan ya sa kan shi ya ɗaure, sannan kuma yana mamakin ganinta da Humaid. Me ya haɗa Humaid da Hanan? Shi iyakar abin da ya sani ƙiyayya ce mai tsanani a tsakaninsu. Shin ko dai Hanan ta faɗa wa Humaid gaskiyar sirrin da ke tsakaninsu ne? Tunanin da zuciyar shi ta rinƙa maimaitawa kenan har Fauza ta iso gidan Kabir ɗin da ke cikin Abuja. Da yake dama motar ta aka fita, tun kamin ya fito ta riga shi fita daga motar ta nufi cikin gidan. Key ta sa ta buɗe ta shige ba tare da ta jira shi ba. Tana shiga ta fara fatali da wasu ƙananan kayan gidan, masu fashewa su fashe, marasa fashewa su yi tambulin su koma gefe ɗaya. Da sauri Kabir ya fito ya bi bayanta saboda ya san halinta sarai, idan ranta ya ɓaci za ta iya gamawa da komai na gidan ma. Riƙe ta ya gam a jikin shi yana cewa, "Haba Fauza, me abin fushi haka? Ni ne ya kamata na yi fushi ba ke ba." Kallon shi Fauza ta yi cikin ɓacin rai ta ce, "Wane mataki ka ɗauka da za ka riƙa gaya mini rubbish?" Wani jug ɗin tangaran ta ɗauka ta yi setin wani dogon madubi da ke tsaye jikin wata kwana ta jefe shi da jug ɗin. Wuf Kabir ya yi ya haɗa bakin shi da nata ya shiga kissing ɗinta kamar ba gobe. Fauza ta yi ɗif sannan ta shiga maida mashi martani. Sun jima a haka suna romancing ɗin junansu har ta kai su ga faɗawa cikin wata doguwar kujerar da ke cikin falon suna ƙanƙame da junansu. Sai da suka samu nutsuwa sannan Kabir ya kalle ta ya ce, "Wannan yarinyar da kika gani ita ce Hanan da nake baki labari." Fauza ta kaɗa kai ta ce, "Na sani, shi yasa tun lokacin da Humaid ya ce zai biya diyya a kanta don ta fito saboda wani ɗaukar fansar banzar shi, dama na ji tsoron hakan za ta iya faruwa." Numfasawa ta sannan ta ci gaba da cewa, "Kai idan ba za ka ɗauki wani mataki ba to ni zan ɗauka, saboda wannan damar da na samu a karo na biyu ba zan yi sake da ita ba." Kabir ya zuba mata ido ya ce, "Na san haka, shi yasa na tambaye ki solution." Fauza ta yi dariyar mugunta ta ce, "Ka kwantar da hankalinka saboda ina son Humaid sosai, don haka duk yanda zan yi in mallake shi zan yi." Kabir ya mata wani irin kallo nan da nan 'yan duniya, irin kallon nan na 'yan duniya, yana wata irin dariya ce, "Amma kada ki mance duk sanda kike wa Humaid ni ne na farkon da na fara sanin ki a 'ya mace. To ni meye matsayina a wajen ki?" Fauza ta harare shi ita ma tana dariya ta ce, "Kai matsayinka ya sha bamban da nashi." Suka yi yana dariya ya bi ta samanta ya haye tare da rungume ta yana cewa, "Dole yau in yi maki abin da za ki gane babban bambancin mu ni da shi." Ita kuwa in banda dariya babu abin da take yi. Ka ji sheɗaniya. Gari yana wayewa Humaid ya kimtsa tsaf da nufin ya tafi asibiti, idan ya ɗan ga abin da take ciki sai ya wuce wajen Hanan. Wayarsa ce ta yi ringing. Dafa kai yayi saboda duk cikin kwanakin nan silent yake sanya ta kuma ya rufe ko ma ya rufe wayar gaba ɗayanta. Ɗaukar wayar yayi ya duba, ganin pic ɗin daddynsa ya bayyana ya ɗan ji gaban shi ya faɗi. Jikinsa a sanyaye ya ɗauki wayar ya ƙara a kunnensa tare da yin sallama. Mahaifin Humaid cikin yanayin ɓacin rai don ko bari Humaid ɗin ya gaishe shi bai ba, ya ce, "Wai kai me yasa ba za ka yi hankali ba har yanzu?" Humaid ya ɗan sunkuyar da kansa yadda kasan yana gaban daddyn ɗin, amma bai ce masa komai ba. Don haka Alhaji Junaid ya ci gaba da cewa, "Yau kusan kwana 3 ina neman ka kuma ka sani sarai kai ba za ka zo ba ko kuma baka kira ni ba." Numfasawa yayi saboda ya san Humaid ba zai taɓa yin magana muddin idan yana cikin yi masa magana ko faɗa ba. Don haka sai ya ci gaba da cewa, "Duk abin da kake yi ka bar shi, maza ka zo ofis ka same ni." Yana gama faɗa mashi bai jira ya ji wata magana daga gare shi ba ya kashe wayarsa. Humaid ya yi shiru saboda ransa ya ɓaci sosai, domin shi dai ya san maganar gizo ba za ta wuce ta ƙoƙi ba. Cikin haushi da takaici ya ji ina ma idan ya ƙara ganin Fauza ya gutsire wa shegiya wuya don kowa ya samu lafiya, shi kuma ya huce takaicinsa. Dole ya canza tsarinsa, ya ɗaga wayarsa ya kira Sa'ad, bugu ɗaya ya ɗauka. A natse ya yi mashi bayanin yadda suka yi da daddy ɗin shi, sannan ya buƙaci da ya je ofis ɗinsu su ga daddy ɗin, amma idan ya san bai da wani commitment. Sa'ad ya murmushi ya ce, "Abokina, Ko ina da abin da zan yi, zan ajiye shi a gefe in zo gare ka. Umar shi ma murmushin ya ce, "Okay, thanks. Thanks again, my friend. Sai ka zo ɗin." Kashe wayar ya fita ya shiga motar shi ya nufi cikin asibitin. Bayan ya yi investigating ɗin doctors ɗin da ke aiki ranar, a gurguje ya nufi gidan Hanan, amma da niyyar ko shiga ba zai yi ba don kada Daddy ya ga ya ɓata masa lokaci da yawa. Horn kaɗai ya ma Hanan ta taho da sauri ta buɗe, saboda tun da safe ta sa ran ganin shi amma ta ji shi shiru. Buɗe gidan ta ta kalle shi, ta ga ko niyyar fitowa daga cikin motar bai yi, don haka sai ta tamke fuskarta. Murmushi ya sakar mata mai ƙayatarwa saboda shi dama buƙatar shi ya ganta. Amma ganinta gashi bata saki fuskarta ba balle ya ga wannan kyakkyawan murmushin nata mai kwantar da zuciya, sai ya ji duk ya damu. Mai da ƙofar ta ta rufe, ta juya jiki ba ƙwari saboda bata gane ma'anar rashin shigowarsa ba da ba zai yi ba. Ko shawara da zuciyar shi bai tsaya yi ba, ya kashe motar ya fito ya nufi ƙofar. Hannu kaɗai ya sa ya tura ƙofar ta buɗe, ashe ba datse ƙofar ta ba. Yana shiga ya same ta zaune akan kujera ta zabga tagumi. Murmushi ya nufe ta kai tsaye, gabanta ya je ya zauna a ƙasan kafet ɗin falon. Hannunsa ya sa ya zare hannunta wanda ta yi tagumi da shi, ya ce, "Sahibata, menene damuwarki? Please ki mani murmushi ko zuciyata ta yi sanyi." Ita kanta bata san yadda aka yi ba, sai kawai ta samu kanta da farin ciki saboda daɗin kalamansa da ta ji. Sai kawai ta yi mashi ƙayataccen murmushi wanda har haƙoranta sai da suka bayyana. Sannan ta shagwaɓe masa fuska ta yi kamar za ta yi kuka ta ce, "Tun da safe baka zo ba, baccin har da kai na yi breakfast, amma kuma sai gashi ka zo za ka tafi." Umar ta yi dariya har ta yi sauti saboda dama a rayuwar shi yana son macen da ta iya shagwaɓa. Don haka da sauri ya riƙo hannunta ya ce, "Ki yi haƙuri, my love, wallahi Daddy ne ya kira ni emergency, shi yasa kika ga ina sauri." Jin ya ambaci mahaifin shi sai kuma hankalinta ya tashi. Ta yaya kuma zai zo ya zauna baccin ya san mahaifin shi yana jiransa? Da sauri ta miƙe tsaye, jikinta har ya fara, ta ce, "Don Allah ka tashi ka je, kada abban ya yi ta zaman jiranka." Yana dariya ya miƙe tsayen, duk a tunaninta tafiyar zai yi, sai kawai ta ga ya nufi kicin ɗinta. A tsaftace iske wani ƙaton tire lode da kayan ciye-ciye da ta haɗa. Ɗauko shi ya nufo falon, bisa kafet ɗin tsakar falon ya dire tiren. Bai saurare ta ba ya bubbuɗe, nan da nan wani ƙamshi ya dirarwa hancinsa. Mukut ya ji ya haɗiye miyan da bai shirya ba. Babu wani taking excuse ya zuzzuba a plate guda biyu. Da idanuwansa ya kalle ta, ya mata alama ta zo ta zauna su ci. A nan cikin jin kunya ta je ta zauna a gaban shi, ya miƙa mata nata plate ɗin. Tun da Ahmed ya fara break ɗin bai tsaya ba har sai da ya gama saboda daɗin abincin da yake ji. A tare suka kwashe kayan da suka ɓata duka suka kai su kicin. Umar ya tattare dogon hannun rigarsa wai wanke-wanke zai yi. Hanan ta yi dariya tare da tattare wurin ta ce, "Ka bar shi, ni zan yi yanzu, ka tafi kiran da Daddy yake maka." Umar ta yi murmushi tare da ɗan maƙale kafaɗa ce, "Ni dai ki bar ni in yi, please." Dariya sosai ya ba Hanan har tana ƙyalƙyatawa saboda yanda ta ga yayi tamkar wani ƙaramin yaro. Ta shagala wajen dariyar da take yi, sam bata farga ba sai ganin Humaid ta yi a gabanta yana shirin matse mata. Bata fasa dariyar ba amma sai ta yi baya don ta gudu. Bango ne ta ji ya tokare ta. Ai kuwa nan take Hanan sai ta guntse dariyar ta shigi zare idanuwa don neman hanyar da za ta gudu. Gefen shi ta yi shahada za ta wuce, ya tokare hannunsa a gefenta yanda ba za ta iya wucewa ba. Tsumu-tsumu Hanan ta yi, duk kunya ta lulluɓe ta saboda matsewa junansu da suka yi. Don hannun fashin Humaid tana ji a gefen kafaɗarta. Gabaki ɗaya Humaid yanayinsa ya sake son samun sa ya rungume Hanan a jikinsa har ya kissing ɗinta, amma idan har ya haka mai zai biyo baya? Numfasawa ya kira sunanta a hankali. Sama nan ita ma gaza amsawa ce saboda baƙon wani sinadari da ta rinƙa jin yana shiga cikin jinin jikinta. Mai da idanuwanta ta yi ta rufe. Humaid ya kalle ta ya yi ‘yar ajiyar zuciya ya ƙara shige mata. Duka nan ta kankance saboda jikinta ya bata. Humaid kissing ɗinta zai yi amma kwata-kwata bata ji zuciyarta za ta iya hana shi ba. Don shi yasa ma ta rufe idanuwanta. Shirin da ta ji ne kuma ga numfashinsa tana ji gab da ita yasa a hankali ta buɗe idanuwanta da suke mata Suka yi mata ɗan gamgam. Wasu taurari ne ta gani suna fitowa daga idanuwansa. Ashe ita ma bata sani ba nata idanuwan sakin taurarin suke suna shiga cikin idanuwan nasa. A dalilin hakan ne Humaid ya rinka jin kamar maganaɗiso ke jawo shi, saboda duk yadda ya so ya yi controlling ɗin kansa ya ji ya gaza. Ƙara mai da idanuwanta ta yi ta rufe. Allah ya taimake shi. Hannu biyu ya sa ya dafe bangon da suke a jiki, yana mayar da numfashinsa a hankali ta yadda Hanan ba za ta gane halin da ya shiga ba. A hankali Humaid ya buɗe bakinsa inda ka san me yin raɗa, ya ce, "Hanan, ina son ki da yawa." Lumshe idanuwan shi ya buɗe cikin jin daɗin fitar da abin da ke cikin zuciyar shi da ya fara yi, saboda tsawon shekarun da ya ɗauka yana renon santa. Don haka sai ya ci gaba da cewa, "Ba zan iya misalta miki irin yadda nake jin ki a cikin raina ba, saboda wallahi Hanan, akan son ki babu abin da ba zan iya aikatawa ba." Idan da Hanan ya san kalamansa da yake faɗa ma Hanan ya san idan da Humaid ya san kalamansa da yake faɗa ma Hanan, ya san illar da suke mata a cikin zuciya, da ya yi shiru, saboda gaba ɗaya suka kiɗi mata har ta rasa inda za ta sanya kanta. Gashi ya tarbe mata hanyar da za ta samu ta gudu. Sam ita kanta bata san lokacin da ta faɗa cikin jikinsa ba. Ta rungume shi tana cewa, "Ni ma ina son ka kuma zan so ka har ƙarshen rayuwata." Ku kanku masu sauraro kun san Humaid cikin jiran hakan yake, don haka bai yi shawara da zuciyar shi ba, shi ma ya rungume ta har da sakin wata ƙatuwa ajiyar zuciya. Sun ɗan jima a haka har na ɗan wani lokaci, sannan ya sake ta a hankali. Tattaro fuskar ta yayi da dukkan hannuwansa ya kalle ta, ita ma kallon nasa take. Ya ce, "Hanan, za ki aure ni?" Kunya ce ta ji ta kama ta, amma wannan amsar ya kamata ta ba Humaid ita, saboda ita ce cika makon farin cikin su na yau. Don haka da sauri ta ɗaga mashi kai alamar ta amince. Wani daɗi ne ya ji ya ƙara tsinkayar zuciyarsa, saboda a yau ne ya ida tabbatarwa a tsakanin Hanan da Kabir babu wata alaƙa. Dariya ya yi ya sumbaci goshinta, sannan ya ce, "Thank you, my love." Sakin ta yi a hankali ya janye jikinsa daga gare ta yana dariya, don da ka gan shi ka san yana cikin farin ciki. A haka ya rinƙa yin baya-baya, ita kuma tana biye da shi har ya kai ƙofar bakin falon. Kissing ɗin hannunsa ya yi tare da busa mata iskar, sannan ya ce, "Sai na dawo, ki jira ni nan da 'yan mintuna kaɗan." Hanan ta yi dariya ta jingina kanta, sannan ta ɗaga mishi hannu. Ta yi mashi bye har sai da ya fita daga gidan. Shi kuwa cikin daɗi da annashuwa yake tuƙa motar shi har ya isa ofis ɗin mahaifin shi. To masu sauraro, duka ina ga a nan ya kamata in dakata. Sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaba. Ina muku barka da wannan rana, ranar Juma'a. Ina fatan Allah ya sa yadda muka wuni lafiya, ya sa mu yadda muka wayi gari lafiya, ya sa kuma mu wuni lafiya, sa namu tashi lafiya. Sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaba. Ni Maman Nifa nake cewa mu wayi gari lafiya.